الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فاعلم وفقنا الله وإياك.
Ka sani Ubangiji Allah ya datar da mu, kai ma Allah ya datar da kai.
أن أفعال الله تعالى كلها عدل.
Cewa dukkan ayyukan Ubangiji tabaraka wa ta'ala baki ɗayansu adalci ne.
وكلماته جميعها صدق.
Kalmomin Ubangiji dukkaninsu gaskiya ne.
لا مبدل لكلماته.
Babu mai canjawa Allah kalmominsa.
يبتلي عباده كما قال لهم لننظر كيف تعملون.
Yana jarraba bayansa ne a al'adarsa, a ikonsa, a shirinsa yadda ya ga dama. Ya ce jarrabawa nan duniya gidan jarrabawa ce. Nabluukum cewa i bisharri wal khairi fitna. Dan jarrabawa in na tuttula ma kuɗi ba iyaka, ya ce jarraba ka nake. Idan na sa katanga tsakaninka da samu ma jarraba ka nake.
يا سلام.
Da wannan ikonsa ne. Yadda kuma ya ga dama haka kowane bawa zai biyo layin da yake so. Linanzura kaifa ta'amaluna. Allah ya ce na shirya haka ne in ga yaya za ku yi. Ya za ku yi. Shine shehi yake ga mun wata rana muna zaune, yake cewa ba wani abu aka yi ba, ɗazu nake ga mutane a karatun yamma, ba wani magana ce ta taso ba, haka kurun yana zaune yake cewa idan mutum annabin Allah ne ko mursali ne ko wani babban waliyi ne na Allah ko wani wanda itaka wata martaba mai daraja a wajen Ubangiji, ya ce wallahi ba abin da ya dace da shi banda ya ji tsoron Allah. Yace dalili saboda duban aikin Allah abin tsoro ne ma. Ɗan mutum ya san Allah ina ganin irin aikin Ubangiji mala, wallahi tallahi ko menene shi wallahi sai ya firgita. Idan kaga mutum yana aikata yadda iga dama, to wallahi bai san Allah ba. San Allah ba. Sa shugaba ya ce inna atqakum wa a'lamukum billahi ana. Na fi ku sanin Allah dukkaninku. To haka yake. To
وليبلوكم أيكم أحسن عملا.
kuma dan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jarraba ku a wane ne a cikin ku mafi kyan aiki.
وليعلم الله الذين آمنوا منكم.
Dan Ubangiji ya tantance waɗanda suka yi imani daga cikin ku.
ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Ƙwace a sa ku aljanna, ƙwace a yi muku kaza, a yi muku kaza. Allah ya ce ai sai na tantance waɗanda suke masu kyakkyawan aiki a cikin ku, waɗanda za su yi jihadi saboda Allah, wa ya'lamu sabirin, kuma in san masu tsantsan haƙuri.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Ubangiji ya ce lallai rantsuwa da zati na zan jarraba ku har sai mun san su wane ne masu ƙoƙari a cikin ku, su wane ne masu haƙuri, haƙuri, juriya.
فامتحانه إياهم بدروب المحن زيادة في مكانتهم.
Kaga jarrabawar Ubangiji ga annabawa da dangogin jarraba-jarrabansa ƙari ne a gare su cikin ɗaukakarsu.
ورفعة في درجاتهم.
Kuma ɗaukaka ce a cikin darajojinsu.
وأسباب لاستخراج حالات الصبر والرضا والشكر.
Kuma sabuba ne na fito da halayen haƙuri da kuma yadda da Allah Da kuma godiya ga Ubangiji, da miƙa wuya ga Allah, da dogaro da Allah, da fawwala lamari ga Allah, da kuma tsayawa ai ta addu'a ana roƙon Ubangiji, da ƙanƙan da kai ga Ubangiji daga gare su.
والتسليم والتوكل والتفويض والدعاء والترجع منهم وتأكيد لبصائرهم.
Kuma wannan imtihani da yake zuwa ai ƙarfafawa ne ga basiran nan tasu
في رحمة الممتهنين
a cikin jin ƙan waɗanda Allah ya jarraba daga cikinsu,
والشفقة على المبتلين.
Da kuma tausayi kan waɗanda Allah ya jarraba su. Su dama a cikin jarraba suke, a cikin wannan halin suke. To wanda yake a cikin wannan halin ya zo wajensu sai su tausasa masa.
وتذكرة لغيرهم.
Kuma jarraba wadda take jikin annabawa wa'azi ce ga waninsu.
وموئذة لسواهم.
Wa'azi ne dai ga kowa da kowa.
ليتأسوا في البلاء بهم.
Domin idan bala'i ya zo sai kai koyi da annabawa.
ويتسلوا في المحن بما جرى عليهم.
Sai ka samu sauƙi a zuciyarka idan kana jin wata jalala malam, ka je ka dinga karanta tarihin shugaba.
نعم.
Ka je wai kai sai ka ga kai ba a yi ma komai ba ma, ba a yi maka komai ba. Sai ka ga halayen shugaba malam. Ka je kurin ka ga hanyar da ya ɗauka daga Makka ya tafi Madina a kafa, ita za ka je ka kalla kurin, sai ka san ai abin ba na wasa ba ne. Ya kwa wusali fa yake yi, wusali yake yi. Yanzu kamar azumin nan da ake yi yanzu, yadda an kusa shan ruwa kowa hankalinsa ina nan gurin, ba ma abin da za ka iya yi sai ka ce a bari sai an sha ruwa. To shi ba wani zancen sai an sha ruwa ba ne, yana yin kiran sallan nan to sai zikiri ya ƙara ɗaukaka kuma sai ambatan Allah. Ɗigon ruwa ɗaya ba zai sha ba, sai ita ambatan Allah, ita ambatan Allah har ai magariba, ita ambatan Allah har ai isha. In ya shiga gida sai ya shiga kiyamun laili, yayi tai yayi tai yayi tai. Kaga ko kiyamun lailin sai yadda take ko raka'a ɗaya ma ya take, ba dan ƙarfin mu'ujiza da sirrin zamani da yake tare da shi ba, wannan kiyamun laili ta yiwu tunda makagin halitta ne ce ya ayyuhan muzammil qumil layla illa qalila. To shi ya san yaran Allah, ya san me Allah yake nufi. To malam in ya zo ya fara sallan nan yayi Fatiha, sai ya ɗauko suratul Baqara, ya sauke Baqara daga farkon ta zuwa ƙarshe, izu 5 da wani abu. Shikenan daga nan kuma sai ya fita daga cikin ta ya shiga suratul Ali Imran. Duk fa ba raka ɗaya ba har yanzu. Ya fita ya shiga suratul Nisa'i, ya je suratul Ma'idati, ya je suratul An'am. To da ya je ƙarshen An'am sai kuma ya ce Allahu Akbar, sai ruku'u. To in kaga ya dago yayi tsawon awoyin da iya tsaye sannan zai dago. To shikenan idan ya tsaya kuma ba zai tafi sujjada ba sai ya kai tsayuwar da iya tsayen nan ta farko. To sannan ije sujjada kuma. Sujjada ma ai wannan dadewar. To sannan sai ya dago kuma sai a ci gaba da raka'a ta biyu. A haka sai yayi wannan raka'o'in guda 13. To kuma ina cikin yi lokacin alfijir ya kusa ketowa sai ya ce Ubangiji na yi niyyar yin azumi na ci gaba. Shikenan. Ina maganar ruwa? Shi kenan tafiya ce kurin. Halara ta ce haka za ka yi. Shikenan. In ya kai to gobe ma haka zai kuma yi. Kaga an kwana biyu kenan. To wata goben ma haka zai kuma yi. Isa gaji Shehu Ibrahim yana cewa wallahi kitufa asarihi wa fi'alihi asirun alal adai. A ce ka ba annabi kwabo da kwabo, gaban jikinka ma ba ta iya wannan abun ba. Shehu ya ce min ajali za tubtu. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama lamuransa duka na Allah ne. Kuma wata farfajiya ce nan, wata halara ce Wacce Allah yake so bayi su zo su dinga kallonsa, su miƙa lamuransu gaba ɗaya zuwa gare shi, su sallama masa, su yi masa salati lailan wani hara, ya dinga gilmawa a zuciyarsu, ya sauka ma a zuciyar tasu, su dinga ganinsa da'ima a zuciyarsu. Wannan haka halin masoya yake. Wanda ku ba su kai ga wannan matsayi ba, su ba ruwansu, ba su san ma me ake ciki ba. Ba su san me suke ciki ba. Shehu yana cewa ujalisuhu da hari bi ruhi wa ruhihi. Yace ni ya Rasulallah zama nake yi da kai, ruhi na da ruhinka a haɗe suke, da'iman ruhi na baya rabuwa da kai. Wa hal majlisul ashbahi kad hana taliya. To yanzu ba a yassare min in kama hanya mun je Madina da jikina kuma da jikinka a haɗu ba. To haka ne, wannan dai masoya ne malam. To wannan halin na wannan bautar jarrabawa ce. Allah ne ya ce haka za ka yi, kuma hakan yake yi, bai taba canjawa ba. Kana jin sai daga baya sai da Aisha da sai da Hafsa suka ce ya rage saura shekara ɗaya tak zai wafati. To shine idan ya zo yin ƙiyamun laili, to sai ya sallar a zaune, a zaune zai tada ita. To idan ya kusa yin ruku'u sai ya tashi tsaye. To in ya rage ayoyi 40 sai ya tashi tsaye. Aya 40 fa za ake gaya ma, sai ya karanci aya 40 ɗin nan a tsaye. To yanzu wannan zaman na farko anya na hutawa ne kima? Eh? Ai inda na hutawa ne sai ya zama saura raka'a biyu, sai ya zama saura aya 3 ko aya 4. Amma yanzu tunda ba na hutawa ba ne, aya 40 yake yi a tsaye ko aya 30 sai ya ruku. To haka Allah shirya rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. To
نعم. ويقتدوا بهم في الصبر.
Kuma su dinga koyi da su, mutane su dinga koyi da shugaba a cikin haƙuri.
ومهو لهنات فردت منه أو غفلات سلفت لهم.
Kuma shafewa ce ga dukkan wani abu na tuntuɓe da i gabata a gare su, ko kuma wata rafkanuwa da ta gabata a gare su.
ليلقوا الله طيبين مهذبين.
Don waɗanda aka jarraba ɗin su je su gamu da Ubangiji suna tsarkaka, ababen tsarkakewa.
وليكون أجرهم أكملا.
Don ladansu ya zama shine mafi cika.
وثوابهم أوفر وأجزلا.
Sakamakonsu ya zama shine mafi cika mafi gwaɓi kuma.
حدثنا القاري أبو علي الحافظ حدثنا أبو الحسين الصيرفي وأبو الفضل بن خيرون قال حدثنا أبو يعلى البغدادي حدثنا أبو علي السندي حدثنا محمد بن محبوب حدثنا أبو عيسى الترمذي حدثنا قتيبة حدثنا حماد بن زيد عن عاصم بن بهدلة عن مصعب بن سعد عن أبيه قال
Daga mahaifinsa ya ce,
قلت يا رسول الله أي الناس أشد بلاء؟
shine Mus'ab ɗan Sa'adu ya ce daga mahaifinsa, shi mahaifin nasa ya ce wata rana na je gurin manzon Allah nace ya Rasulullah, ayyun nasi ashaddu bala'an, wai a duniya suwaye suka fi gamuwa da aran gama bala'i ne, suwaye suka fi gamuwa da tashin hankali?
قال الأنبياء.
Sai ce annabawa, in ji shugaba. Duk duniya ba wanda yake gamuwa da jarrabawa irin annabawa.
ثم الأمثل فالأمثل.
Daga nan sai waɗanda suka biyo gwadaban annabawa. Daga nan sai irin waɗanda suka ƙara biyo gwadaban irin waɗannan ɗin. Hakan nan silsila silsila har a zo ƙasa.
يبتلى الرجل على حسب دينه.
Ana jarraba mutum gwargwadon ƙarfin addininsa.
وما يبره البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض وما عليه خطيئة.
Bala'i baya gushewa ga bawa ita zuwan masa har ma ya bashi yana tafiya a ban ƙasa babu wani zunubi a kansa. Duk sanda wani jarrabawa ta zo maka, daraja ce a gurin Allah yake ɗaukaka ka a kanta. Ka ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Yana cewa ka yadda da mashhadin jalala, jamala. Yawwa, idza ra'aita mazharal jamali la tadgha warda mazharal jalali. In kaga mazharin jamala ya zo, to kar ka yi dagawa, kar ka yi dagawa. Sannan idan mazharin jalala ya zo, shi ma ka ce ka yadda, ke na yadda daga Allah ne. To,
وكما قال تعالى
kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa,
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير.
da yawa daga annabawa waɗanda aka kashe su, wanda tare da shi akwai tatattun bayin Allah masu yawa, amma duk kashe su aka yi. Ka gani ikon Allah ne. To Ubangiji kana kallonsa a matsayinsa na annabinka kai yadda aka kashe shi, to waye gaya ma? Ikon Allah ne.
الآيات الثلاثة.
Karanci ayoyin nan guda uku.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Sayyidina Abi Huraira.
ما يزال البلاء بالمؤمن في نفسه وولده وماله
Bala'i baya gushewa ga mumini a kansa, ko akan ɗansa, ko akan dukiyarsa,
حتى يلقى الله وما عليه خطيئة.
har sai ya game da Allah babu wani zunubi a tare da shi.
وعن أنس أنه صلى الله عليه وسلم
An karɓo daga Sayyidina Anas daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
إذا أراد الله بعبده الخير
Idan Allah yana son alheri ga bawansa,
عجل له العقوبة في الدنيا.
to sai ya gaggauta masa jarrabawa a nan duniya.
وإذا أراد الله بعبده الشر
Idan kuma Ubangiji yana nufin sharri ga bawansa,
أمسك عنه بذنبه حتى يوافى به يوم القيامة.
ba zai taba kula shi da zunubinsa ba, sai ya ƙyale shi. Duk zunubin da zai ita kama shi da shi. Isa ya ce wa umli lahum inna kaidi matin. In jarraba su nake yi, shigo shigo ba zurfi nake musu. Ce amsaka anhu bi zambihi hatta iza yuwafa, hatta yuwafa bihi yawmal qiyama. Har sai ranar kiyama mutum sai Allah ya kama shi. Irin kafirai kenan. Amma shi musulmi mumini sai kaga yau kaza, gobe kaza, jibi kaza, haka har ya tadda Allah babu wani zunubi a tare da shi.
وفي حديث آخر
Ya zo a cikin wani hadisi daban,
إذا أحب الله عبدا ابتلاه ليسمع تضرعه.
idan Ubangiji yana son bawa sai ya jarraba shi don ya dinga jin ƙanƙan da kansa zuwa gare shi. To fa shine maganar da kaji ya faɗa. Ita jarraba wannan fa ba wai fa ta ɓangaren ta abin da rai baya so ba ne. Eh? To wani sai Allah ya ce jarraba ka zan yi, amma in ya dinga turo ma dukiya, ya dinga turo ma dukiya, duk a gurinsa jarrabawa ce. Wani kuma ya ƙwace lafiya yi ta kwanciya da shi da wancan mai kuɗin agun Allah da abu ɗaya ne. Duk jarraba zai ce duk jarraba su nake yi. An ga shi wannan mai kuɗin ya zai yi, shi wannan mara lafiya ya zai yi, wanda na ƙwace kuɗinsa gaba ɗaya ya zai yi. Duk ikon Allah ne. Isa ka je na cewa wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan. Ayan kun ga na aiko da aya dan tsorata ku ne. Yanzu kwanaki ba jarrabawar da yake nan ba. Eh, malam kowa ya koma allazi wahidin bai da ko sisi. Bara kenan a shekara ɗaya ba wanda yake da komai, ko ka ce mutum ya baka bashi da su. Aka ce wai yanzu sababbin kuɗi za a yi. A tajalli ne na Allah. Sai ce sai na ƙwace kuɗin kowa tukunna. Yawo kowa baki da komai.
To ai ina da su a banki, to in ka buga banki ma ba zai ba. Duk tajalli ne na Allah. Dan ya ga liyan zura kaifa ta'maluna. Ya za ku yi? To idan Allah yana nufin alheri ga bawa sai ya jarraba shi dan ya je kankan da kan da zai yi. Tun ya koma ga Allah.
وحكى السمرقندي.
As-Samarqandi ya hakaito.
أن كل من كان أكرم على الله تعالى كان بلاؤه أشد.
Duk wanda yake mafi daraja a gurin Allah, bala'insa ya fi tsanani.
كي يتبين فضله ويستوجب الثواب.
Dan falalarsa ta bayyana wa yastawjibu sawab, ya zama ya cancanci as-sawab, ladan Allah.
كما روي عن لقمان.
Kamar yadda aka rawaito daga Luqman al-Hakim.
أنه قال.
Cewa Luqman al-Hakim ya ce: Ya kai ɗana.
يا بني. الذهب والفضة يختبران بالنار.
Da zinare da azurfa ana jarraba su ne da wuta.
والمؤمن يختبر بالبلاء.
Mumini kuma ana jarraba shi da bala'i. Kaga an ɗauko gwal an sa shi a wuta an narka shi. Idan aka narka shi, sanda ina hakan nan babu mai sansa, amma idan aka sa wuta ana dandaka shi, ai ta buga masa guduma, sai kuma a dawo ana zabga kuɗi masu tsada ana siyansa. To shine Luqmanul Hakim ya ce, to mumini ma haka yake. Eh, mumini ma haka yake.
وقد حكي أن ابتلاء يعقوب بيوسف.
Kaga an hakaito cewa jarrabawar da aka yi wa Annabi Yaquba da Sayyidina Yusufa
كان سببه التفاته في صلاته إليه ويوسف نائم محبة له.
Kaga sababin wannan jarrabawar da aka yi masa shine waiwayen da i gare shi ina sallah, sai ya kalli Yusufa ina kwance. Sai ka Ubangiji, na gode maka da ka bani yaro kyakkyawa irin wannan. Yanzu an kai ga magari ne ba lada Allah zai baka ba? To shikenan. Allah ya ce kana gaban nawa ka ce kaga wani yaro? To na zan ƙwace shi kuwa. In haka aka yi. Ba dadewa sai ga Yusufa a cikin zurfin rijiya malam. Ya dawo yana cewa asallahu an yi atin bihi jami'a, asallahu an yi atini bihim jami'a. Ke bal sawwalat lakum anfusukum amran. Ke fa sabrun jamil. Ke na haƙura. Na yadda Allah kai haka.
وقيل
Wata maganar aka ce
بل اجتمع يوما هو وابنه يوسف على أكل حمل مشوي.
Da shi Annabi Yaquba da ɗansa Annabi Yusufa sun zauna an kawo nama abin soyawa. Suna ci, suna farin ciki, ɗan yana ci, uban ma yana ci, kuma dukkaninsu annabawa ne.
وهما يضحكان. وكان لهم جار يتيم فشم ريحه واشتهاه.
Suna da wani makoci yatimin maraya, sai ya dinga jin ƙanshin yana so ya ci kuma ba hali.
وبكت له جدة له عجوز لبكائه.
Wannan yaro ya dinga kuka, kakarsa ma ta dinga kuka saboda yaron ya dame ta da kuka.
وبينهما جدار ولا علم عند يعقوب وابنه.
Tsakaninsu kuma akwai bango, shi Annabi Yaquba bai san yaron yana ta son a bashi naman ba.
فأوقب يعقوب بالبكاء أسفا على يوسف.
Ubangiji ya ce to tunda wannan yaro ya dinga kuka, kai ko baka bashi naman nan ba, ai kukan nan kai ma sai ka yi shi. Wa biyaddat aynahu min alhuzn, sai da ya dawo ma ya daina gani gaba ɗaya. So an ɗauke Yusufa. Duk jarrabawa ce bayan Allah suke gamuwa da ita.
إلى أن سالت حدقتاه.
Har kwaye idan ma sai da suka tsiyaye gaba ɗaya.
وابيضت عيناه من الحزن.
Kuma sannan idan ya kama dindimi, ba ya haske, baya ganin komai.
فلما علم بذلك
Yayin da isan haka,
كان بقية حياته يأمر مناديا ينادي على سديه.
To daga nan da igano ga dalilin da ya faru, sai kullun sai ya sa mai shela.
Ya yi shela cewa kowa ya taho gidan Annabi Yaquba don ya ci abinci.
على من كان مفطرا فليتغد عند آل يعقوب.
Don mai neman abinci ya taho gidan Annabi Yaquba.
وأوقب يوسف بالمهنة التي نص الله عليها.
Shi kuma Annabi Yusufa Allah yi masa jarrabawa da halin da ya samu kansa a ciki. Suka ɗauke shi suka wurga shi a rijiya.
وروي عن الليث.
An rawaito daga Laisu.
أن سبب بلاء أيوب.
Cewa sababin bala'i jarrabawar da Allah yi wa Annabi Ayuba.
أنه دخل مع أهل قريته على ملكهم.
Cewa wataran ya je tare da mutanen garinsu wajen sarki.
فكلموه في ظلمه وأغلظوا له إلا أيوب.
Sai suka gaggaya masa cewa fa sarki baka adalci, ka dinga adalci saboda muna cutuwa da mulkinka. Suka gaggaya masa maganganu masu zafi, amma shi Annabi Ayuba sai ya shiru da bakinsa.
فإنه رفق به مخافة على زرعه.
Ya ce shi Annabi Ayuba sai bai yi wa sarkin magana ba, saboda ina tsoron kada sarkin ya zalunce shi akan sha'anin gonarsa.
فعاقبه الله ببلائه.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe shi da abin da ya jarrabe shi da shi.
ومهنة سليمان بما ذكرناه.
Jarrabawar shi kuma Annabi Sulaimana ga abin da muka ambace shi.
من نيته في كون الحق في جنبة أصحابه.
An kawo ƙara, da aka kawo ƙara ina zaune akan karagar mulki, sai ya ga makarayan nan da surukansa ne da waɗansu mutane ake rigima. Sai zuciyarsa take bashi ina ma gaskiya ta dawo gurin, ina ma a ce waɗannan surukan nawa su ne da gaskiya. To aka ce su wannan shine dalilin jarrabashin da Allah yi.
أو للعمل بالمعصية في داره ولا علم عنده.
Ko kuma wato a gidansa ana bautar gunki shi kuma bai sani ba. To duk dai waɗannan kissoshi ne, waɗansu ingantattu ne, wasu kuma ba ingantattu ba ne gaskiya. Saboda muƙamin annabta fa ba wasa ba ne. In an ce mutum yana da'iratun nubuwa, malam sai dai ka ƙyale shi. Allah kaɗai ne ya san muƙamin nasa. Yasa kaji Allah yana faɗa cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Annabawa maɗaukaka ne malam, masu matsayi ne, jagoransu ne sayyidina Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Shugaba ne limaminsu, daga gurinsa ake samun komai. Sallallahu alaihi wasallam.
وهذه فائدة شدة المرض والوجع للنبي صلى الله عليه وسلم.
To kaga wannan ita ce fa'ida ta tsananin rashin lafiya da jin raɗaɗi a jikin wannan shugaba maɗaukaki. To shi ko shugaba malam, wani abun fa za ka iya magana a kai, wani abun kuma ka haƙura ba za ka iya magana ba a kai. Ko ku masu rubutu masu yin littafi za ku faɗi wani abun daidai ne haka abin yake, akwai abin da za ku faɗa ba haka yake ba. Gaskiya, musamman akan zatin Annabi Muhammad, mai a zatin shugaba, ai sai dai Allah mana. Allah shi ya san mai shugaba, wannan lamari na shugaba ya yake. Duk ya gaya musu, ya rage saura wata ɗaya cir zai koma ga Allah, ya dinga gaya musu duk abin da zai faru na sha'anin ƙaurarsa zuwa ga Allah. Ya sun dinga tambayarsa, ya shugaba, yanzu ashe lokacin tafiyarka ya zo? Yace ƙwarai kuwa, lokacin tafiya ta yayi. To iza ja'a ta sauka, iza ja'a ta sauka. A cikin iza ja'a an rubuta faji'a wafatu, wafatinka ya zo ya Rasulullah. To shikenan duk ya gaggaya musu. Suka dinga tambayar sama, ya shugaba, to ya za a yi a wanne lokaci idan ka yi wafati, ya za a yi, waye zai ma sallah, waye zai ma kaza, waye zai ma kaza, waye zai maka wanka? Shugaba ya ce wanda zai mun wanka Kada wani imin wanka sai ɗaya daga cikin makusantan 'ya'yan ɗakina, wanda aka san ya fi kowa kusa da ni, shi zai mun wanka. Shi sa Imamu Ali shine yi masa wanka, shi ya masa wanka. Ya ce daga shi sai mai binsa, wanda yake binsa a matsayin kusanci da ni. To ya Rasulallah, waye zai ma sallah? Ya ce to idan kun saka min, kun yi min wankan, kun saka min likafanin, to ku ɗauke ni ku ajiye ni akan gadona. Wai irin yadda ake wa mutane a sa mutum a makara kuma a ɗauko shi a fito da shi a masalla, ya ce kar ku so ma wannan, a sa ni a cikin akan gadona a ajiye ni. To kuna ajiye ni, to kar wanda ya sake ya tsaya, kowa ya fita, kowa ya fita. Ce ya me zai faru ya Rasulallah? Ce idan kun ajiye ni to ku fita, sai an yi sa'a guda za ku dawo. To idan kun dawo, yace a ciki mala'ika Jibrilu zai shigo, Mika'ilu zai zo, Israfilu zai shiga, sannan sai malakul mauti, sannan sai mala'iku. Shi malakul mauti zai taho da mala'ikun Allah gaba ɗaya, za su zo su ma su yi ziyara. To daga nan sun tafi, to kar wanda ya shiga sai ahalin ɗaki na sun shigo tukunna, sai ahalin baita sun shigo. Idan sun shigo, maza ne za su fara shigowa, sannan daga nan sai mata, daga mata sai kuma mutane su ta shigowa faujan faujan, haka annabi ya ce. Jama'a jama'a, sai idan ka shigo wajen ya cika to kakka shigo, ka bari sai wa'yancan sun gama sai su fito ko kuma ku shiga. Yace haka za a yi ta yi. To ai tun da aka fara wancan lokacin har na yau ɗin nan akan layi ake har yanzu. Ka roƙi Allah ya sa kai ma da kai za a je wannan, kai ma ka je ka shiga. Ƙwarai. Roƙi Allah sa kai ma kana cikin layin wanda ya ce a shiga layin nan a ta shiga. Allahu akbar. Ba taɓa tsayawa ba mala, tafiya kurin ake yi. Yanzu ana nan ana shiga. Yau shekara ku 1446 da zuwan sagarin. Allahu akbar. Shugaba babban sha'ani ne malam. Eh wallahi mashahidun annabi mutane ba sa ganin su. Malam ka duba abin da ya faru. Me dalilin saukar bara'a ne? Ba cewa i zai tafi Tabuka ba, yace kowa ya shirya za a Tabuka. Shikenan waɗansu suka zo suka dinga cewa ba su da lafiya ba za su iya zuwa ba. Kaga da Ubangiji ya dinga tsinewa waɗansu, ya hallakar da waɗansu, waɗansu kuma duk kamar yadda na faɗa kwanaki, bai bar ɗaya daga cikin sahabban annabi ba sai da kowa isa ya ajiye shi a cikin fasalinsa. Masu imani tabbas ya faɗe su, waɗanda a zuciyarsu da ciwo ya faɗe su. Wannan sura ba ta ƙyala kowa bai da ta tona masa asiri. To wani babban mashhadi mai ban tsoro, sai Ubangiji ya ce, ma kana li ahlil madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi. Allah ya ce yanzu ya kamata ya yiwu a hankalce a ce sayyidul wujud zai tafi yaki, duk mutanen Madina da waɗanda suke kewaye da su na ƙauyukan Larabawa a ce a samu mutum ɗaya ya zauna ga annabin zai fita, in ji Allah. To kaga meye laifin da aka yi da waɗansu suka dinga cewa ba za su samu damar zuwa ba? To nan Ubangiji ya dinga musu mamakon tashin hankali. To shikenan, bayan da aka dawo suka ji irin wannan musiba da ta hau kansu waɗanda ba su je yaƙin nan ba, aka dawo hakkan alas salasatin lazina khullifu, har mutum uku da suka yi ragowar nan Allah ya ce manzo Allah da shi Ka'abu ya zo gaban sa ya gaya masa yake da wani ne ba kai ba na iya magana sai in shirya bayani wallahi sai an yarda. Yace amma kai ba zai yi in shirya magana ba, wallahi kai a gaban ka dole sai dai a faɗi gaskiya. To wallahi ni ya Rasulullahi ba munafiki ba ne, kuma da kaga ban je yaƙin nan ba kurun dai ni ban sanya akai ba, amma ni ba munafiki ba ne, kuma na fi koyaushe samun dama ma da zan bi ka, amma ban bi ka ba. Kaga annan fa manzo Allah ya ce to ka saurara sai abin da Allah ya yanke akan hukuncinka. Ba so ku ba ne mallan yadda suka kwana 50 suna kuka, kwana 50 da yau sakula ta zo daga fada Allah a ce kaza, kar a samu wani ya kuma musu magana. An kai wa ka abu magana zan kona ka, ba ruwanka da shi. Ya je kasuwa ya ce haka zan dawo, mahaluki ɗaya bai mun magana ba. Ai sakula ta gaba ce ta zo ai. Aka aiko da sakula daga fada Allah. Allah ya ce na gama abin da ɗan sauƙi-sauƙi, kowa matarsa ta koma gida. Saboda dalilin wannan tafiyar. Kaga irin bala'in da suka shiga. Malar ran da bara'arsa ta sauka, Allah ya ce ya yafe musu ran kwana na 50 ɗin. Da aka zo aka gaya masa, wanda ya gaya masa ɗin, kayansa su kenan a duniya ya tuɓe su ya ba shi kyauta, shi ya zauna tsirara ba komai. Saboda an yi belinsa ya sha wuya. To shi kenan dab da wannan lokacin, to kuma sai shugaba zai tura sariya, yanzu ba shi za shi ba. Shi kenan sai ya ce to zai tura yaƙi. Ai malam ba a samu mutum ɗaya da ya kasa fitowa ba, gaba ɗaya suka fito. To a ran nan kuma shugabanmu ba shi ba za shi ba. Ai suna fitowa malam sai ga fada Allah tana cewa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaf, ya na ga kun fito gaba ɗaya. Ku dan kun ji na ce da kowa sai ya fita, to ai yanzu shugaba ba za shi ba, dan me za ku fita gaba ɗaya? Sai a rabu gida biyu, wasu su yi zaman sa gida. Idan kun tafi, idan zai yanke hukunci, waye zai karɓi hukuncin? Habba malam, mutane ba san shugaba ba wallahi. Ya dawo yana ya na ga kun fito gaba ɗaya kuma. Ai rabuwa biyu za ku yi, waɗansu su zauna su yi masa hidima, sannan ko kuma ku tafi wanda za su tafi. Daga nan Ubangiji ya kauda kai ga maganar tafiya yaƙin ma gaba ɗaya, tunda dai shugaba yana gida yanzu. Ce ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Gashi ko da yana cewa ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah. Yanzu kuma ya dawo yana cewa wallahi ba ku isa ku fita gaba ɗaya bai dai ku rabu, wasu su zauna wasu su tafi. Wannan sha'ani na lafiya ne. Allah ƙara masa tsira da aminci. To amma duk da haka dai waɗansu gani suke yi, suna ganin dai kafaɗarsu daidai take da su iya magana da shi yadda suka dama. Allahu Akbar. Ta.
قالت عائشة.
Nana Aishatu ta faɗa.
ما رأيت الوجع على أحد أشد منه على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ban taɓa ganin yadda wani lamari yake mafi tsanani a cikin rashin lafiya kamar yadda nake ganin sa mafi tsanani akan shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وأنا عبد الله.
In karbo daga Abdullahi.
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه وأكا شديدا.
Yace na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a halin ganawarsa da Ubangiji da sha'anin tafiyarsa zuwa ga Allah, ana samun sa da tsananin zazzaɓi mai tsanani. Ce idan ya lulluɓa da bargon nan nasa, to in an ce taɓa bargon ba za ka iya taɓawa ba, saboda hararar da take cikin bargon, ba kun ba jikin ma wanda ike ba ma jikin nasa ba tukunna, bargon ma ka taɓa shi tashin hankali ne. To
فقلت إنك لتوأك وأكا شديدا.
ya ce ya Rasulallah, gaskiya ana samun ka da zazzaɓi mai tsanani.
قال أجل إني أؤك كما يؤك رجلان منكم.
Ya ce ƙwarai kuwa, ai abin ninka shi ake yi a jikin namu, ji shugaba.
وقلت ذلك أن لك الأجر مرتين.
To ya nuna sakamakonka a gun Allah shi ma ninkuwa yake kenan.
قال أجل ذلك كذلك.
Ya ce eh, yadda ka faɗa ɗin hakan dai da ka fahimta haka abin yake.
وفي حديث أبي سعيد.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abu Sa'idin.
أن رجلا وضع يده على النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗora hannunsa a jikin shugaba.
فقال والله ما أطيق أضع يدي عليك من شدة هماك.
Ya ce wallahi ya Rasulallahi, yanzu in an ce in sake ɗora hannuna a kanka wallahi ba zan iya ba. Me yasa? Ya ce saboda tsananin zazzaɓin da yake jikinka.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi,
إنا معشر الأنبياء يضاعف لنا البلاء.
ai mu taron annabawa ai ninka mana imtihani ake yi.
إن كان النبي ليبتلى بالقمر حتى يقتله.
Ya ce a cikin annabawan da Allah yi da suka wuce, akwai annabin da saboda jarrabawa da aka jarraba shi da kwarkwata, kai da kwarkwata ta kashe shi.
وإن كان النبي ليبتلى بالفقر.
Wani kuma a jarrabe shi da rashin samu malam faƙaru, Allah ya kiyaye mu da shi.
وإن كانوا ليفرحون بالبلاء كما تفرحون بالرخاء.
Kuma amma su annabawa sun fi farin ciki da wannan bala'in kamar yadda kuka fi farin ciki da samu. Ji shugaba. Yadda kake jin daɗi idan an baka miliyoyi, haka suke jin daɗi idan sun yi wata guda ko kwandala ba su samu ba. Ka ji to ai daga nan ka san tafiyar ba iri ɗaya ba ce.
وعن أنس عنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Sayyidina Anasu daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
إن إزم الجزاء مع إزم البلاء.
Yaƙiƙa girman sakamako yana tare da girman jarrabawa. In matsayinka babba ne a gun Allah, to imtihaninka fa babba ne a gun Allah. Idan matsayinka ɗan ƙanƙani ne a gun Allah, to ta yi ma jarraba kan ma sai ƴan ƙanƙanuwa za a yi maka. Bayin Allah haka suke malam. Allah akbar. Allah an hisa an kaga mutum to ka gane wannan abin da kaga waliyai suna gigita duniya da shi ba wani abu ba ne, shine yadda da wannan hukuncin na Allah. Yadda da wannan hukunci na Allah. Idan a halin samu ne sai su fito da samun su sai su raba. Idan a halin jarrabawa ce da jalala ba wanda zai sani. Na sha ba wa ɗan uwa shaida a nan gurin. Shehi nan muna tare da shi, wata rana sai jim kaɗan sai ya ɗan shiga gida. Lokacin tun tsohuwar zawiya ne. Toron nan ya shiga gidan, ni kuma na bi bayansa muna tare. Yana shiga sai na je yana ta kiran sunan Allah. Ya Allah, ya Allah. Ashe wani irin maruru ne ya fito a tsakiyar kansa malam. Ya yi kamar leman tsami girmansa yake wallahi. Sai ya cire hular, ina ganin ita sai da mai ɗakin nasa ta sa wani abu tana matse ci ruwan da yake fitowa ta cikin ciwon nan. Tana matse masa, ya yi shiru, ta gama matse masa, ya kifa hularsa ya fito, aka ci gaba da bayani. Wallahi na duk bala'in da yake ji malam ba wanda ya san labarin ƙurjin nan sai dai ni ɗin nan da na sani, watakila na gani da idona. Amma dai ba wani labari da wani ya ji cewa ga wani abu a cikin kansa, wani mamakon ciwo ne, har ma da iwar ke ciwon in ya cire hularsa za ka ga alamar gurin gashi nan. Amma har i gama jiyan nan kowa sai dai zo yi bayanin cewa shehi ai addu'a za a yi mun, bana jin daɗi a jikina. Shi kuma baka san bala'in da yake ji ba. To haka bayin Allah suke malam. Haka bayin Allah suke. Na akbar.
وإن الله إذا أحب قوما ابتلاه فمن رضي فله الرضا.
Idan Bayin Allah Manzo Allah ya ce idan Allah ya so mutum ko mutane sai ya jarraba su. Wanda yaddar Allah ta sauka a kansa.
ومن سخط فله السخط.
Wanda i fushi kuwa fushin sai ya sauka a kansa. Ba a fushi da Allah ai ko? Tunda in yayi abin nan lamarinsa ya zaka yi.
وقد قال المفسرون في قوله تعالى من يعمل سوءا يجز به.
Shine ai nan gaba za ka ji a maganar kula da harshe, ka san waɗansu har irin wannan sai ka ji sun jefa magana ga Allah, kuma ba haka ba ne. Dan duk magana da zaka jefa ba zai fasa jarraba kan ba, wallahi ba zai fasa ba. Saboda haka manzo Allah ya ce in ka yadda yaddar Allah za ta sauka a kanka, idan baka yadda ba kai fushi, fushin Allah sai ya sauka a kanka. To shine a cikin wuraren hukunce-hukunce da zami nan gaba kaɗan, kaga ai za a zo kan irin wannan mutanen. A faɗi wannan na mutumin nan wanda alƙali iya ce masu mugun raki a duniya. Ya jikin naka? Ce kai malam na sha tashin hankali. Wannan zazzaɓin da wannan bala'in ciwon da na sha ba sai Allah ba. Yanzu kai fama ya ce ai ciwon nan ko sai na Abubakar na yanka da sai na Umaru iya abin da zai dora min kenan. Wai fada yake wa Allah. Ko sai na Abubakar ka yanka iya abin da za a yi ba kenan. Yace wallahi iya abin da za a yi min kenan. Ba wani bala'i bayan da abin da aka dora min ɗin nan. To bai san Allah ba ne ai. San Allah ba. Ba na taɓa faɗa mutane mun je guru shikenan sai aka zo aka ce da shehi ga wani ɗan uwa can kakkare ya kama masa 'yan yatsu guda 10.
نعم.
'Yan yatsunsa 10 duka kare ya kama su. To mun ya kama guda ɗaya ma ya ake ji? Eh? To shine shehi sai ya ce to duk dai da akwai liɗifi. Aka ce ai shehi idan ciwon ya motsa sumewa yake gani ake kamar ya mutu. Ya ce a cikin liɗifi yake. Gode wa Allah. Ce mu ƙara godiya ga Allah don ya ƙara masa liɗifin. Irin sai wani ya ce to ta ina yake cikin liɗifin shehu? Ya ce to inda ya ga dama ba sai ce duk jikin ya kama kakaran ba. In ya ga dama ca zai duk gaba ɗayan jikin ya kama kakare. Sai a ga wani likitan ne zai duba shi. To sai ya ce a tsaya a iya goman. Ya ce to mu kuma ba mu da ƙarfi. Sai mu durƙufa a gaban ƙofarsa mu yadda cewa shi ne mai komai don ya sauke masa. Da haka yake ai. Ai bayan Allah wanda suka san Allah in kana zama da su zaka samu alheri. Zaka samu alheri. Nan wata ran sharu ilale zo yayi kiran sallah nan ta azhar. Malam gyaran da yake cikin kiran sallar nan yafi 70. Saboda san ba daidai ba ne kiran sallar. Akai ta dariya. Sai ya ce ba ku da hankali. Idan kuma tun san da aka fara kiran sallah a nan gidan Allah ya ce yau na yau ike so ya za in ya ce lalataccen nan ɗin da i kuma ya duba zuciyarsa ya ga dan Allah i to ya za ku yi da shi? Sai kuma aka daina dariyar ku. Aka daina dariyar ku. Haka yake. To yasa ake so kullum ka dinga kusantar mutanen Allah. Da Allah yake musu kirari yana cewa allazina amanu wa kanu yattaquna. Su suka yi imani kuma suke da takawa. To wannan duk sha'anin jarrabawa ne. Saboda haka yanzu kaga kuma a hikimar Allah sai ya zama da'irar jarrabawa da tsanani yafi yawa da wayanda aka jarraba su da samu. To shi sa sai ya zamanto ya ka sanya zaka yi al'amura duka kamar da su ga Allah. Amma in kana son luɗufi to ka kama salatin annabi da yawa. Wallahi tallahi komai talaucin da ya kaddara zai sama, wallahi sai ka waye gari kaman ma bai dora ma ba.
الله.
Eh gaskiya ne. Eh ko ya jarrabe ka da talauci da bala'i, to wallahi in dai ka dafe ƙofar annabi, bala'in zai zo amma wallahi ba za ka samu labarinsa ba. Kwarai wannan annabin Zai ma garkuwa. Shehu ya ce iza halla jeshul hammi baddada shamlahu bi nuri yaqinin la yarimu fa ya mulki. Idan rundunar bala'i ta tunkaro ni, gun annabi nake zuwa in tsuguna. In ka tsuguna a ƙofarsa, wallahi tallahi ba za ka fada cikin masifa ba. Wannan da ake cewa da shi sahibin shafa'ati, to ba fa sai ka jira an je lahira ba, a nan ma ceton naka zai yi. Ƙwarai, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Ya saka wa shaida alkhairi. Allah jaddada masa rahama. Allah kai mana luɗufi. Allah ka laddafa mana. Allah ka sa mu cika da imani. Magabatanmu duka Allah ya ji kansu. Akwai ƴan uwanmu nan da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai mai sunan babana da yake zama a nan baya na dukawa, shi ma bai da lafiya. Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya. Akwai na can wannan wajen Burges ɗin nan, Zaharaddin, shi ma namu ne na nan, yana gida kullum mun ba shi da lafiya, kullum ma fitowa ma ta gagara, ya shiga wani hali. To Ubangiji Allah ka ba shi lafiya, dukkaninsu Allah ka ba su lafiya. Na'am, akwai mahaifiyar mai sunan shehi, ta ma ba ta da lafiya. Wannan siffa kenan ta duniya malam. Ƙwarai da gaske. Shine zaka ji a huduban nan ana cewa wayul asihau hamarda. Zaka je ka tarar da gadajen asibiti. To fa ba waɗansu ake ɗaukowa daga wata duniyar ba, masu lafiya ne ake ƙwace lafiyar su zo su kwanta. Saboda siffar duniya ce haka. To Ubangiji duka ka ba su lafiya, wayanda suka riga mu gidan gaskiya ka ji kansu, ka gafarta musu. Yadda muke haɗa kuma a wannan guri, Allah ya biya buƙatunmu. Yan uwanmu da muke tare da su a kafar sadarwa, kowanne duk inda yake Allah ya biya buƙatunsa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.